Ko ma saboda wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah ya ce da abincin su anan at-ta'amuhum, Malik ya ce ma'anan shi dhaba'ihum, abinda suka yanka halal ne gare mu. Domin ba yana nufin in suna cin alade mu mu ci ba. Ko kake nufi? Yani abinda ba Yahudi ya yanka, abinda Nasara ya yanka, ko da ya ce bismi Isa ya yanka, ko da ya ce haka, a nan an yi istisna'i li kulli am makhsus. Duk wani abu da aka yi hani gaba ɗaya kakaf, to sai kaga kuma shari'a ta zo ta keɓe wani abu ta ce ban da shi. Wannan khusus ne. Hanin wancan an zo an keɓe shi da maganan Yahudu da Nasara. Allah ya buɗe ƙofar mu yi mu'amala da su. Allah ya buɗe ƙofar mu yi mu'amala da su, mu ci abincinsu, su ci abincinmu, mu auri matansu, su auri matansu. Eh? To ai muna da hujja, muna da hujja da muke hana su. Eh, muna da hujja, kan ma ka ji kunya ka gaya musu la. Wanda yake ba musulmi ba bai auren musulma mu, domin musulman mu mun yadda da addini. Ba musulmin da zai zama musulmi bai yadda da annabcin Isa da Musa ba, kuma muna girmama su. Ko nan ma da kuke gani, ba ku an ce Musa an ce alaihi salatu wassalam ba, muna girmama su, muna musu addu'a. To amma su ba su ma yadda annabi mu annabi ba ne, ba su yadda ma annabi mu annabi ba ne. Amma me yasa Allah ya musu rangwame? Domin imani da suka yi da annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya musu rangwame. Domin annabawan da suka yarda da su duk daga Allah suke, kuma littattafan da Allah ya saukar da su suka riƙe, ko mastuhfizu min kitabillah, suka riƙe shi, Allah ya musu rangwame. Kuma ƙoƙarin Allah dan mu jawo su su shiga addinin musulunci, domin duk wanda kake kyamar shi kuma ka nuna mai adawa, to ko kana da gaskiya da wuya ya bi ka. Amma ka bi shi da lallaci da laluma da kyawawan halaye, to sai ya karɓi addininka.